Mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, Comrade Ibrahim Sadauki Kabara, ya ce cire tallafin man fetur da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi bayan hawan karagar mulki ya tabbatar da cewa ya ɗora akan manufar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Wannan ya biyo bayan kalaman shugaba Tinubu na cewa ba shi da abin da zai saka tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari face ya ɗora daga inda ya tsaya na ayyukansa. Ga dai abokiyar aiki Fatima Adamu Aliyu da ci gaban rahoton.
Masani akan harkokin siyasa Ibrahim Sadauki Kabara ya ce babu mamaki a cikin kalaman na shugaban ƙasar, ganin yadda mulkin sa ke gudana.
Ba wani abin mamaki ba ne idan shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya ce zai ɗora akan abin da ya samu ko abin da ya gada daga wato ainihin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi Muhammadu Buhari da ya zo a matsayin shugaban ƙasa 2015 ya ce shi ba na kowa ba ne, shi na kowa ne, ba wani yare ko ƙabila ko addini da zai jingina da shi domin ya shugabanci ƙasar nan. Kuma ya nuna alamomin haka domin ɓangaren da ya fito shine arewacin Najeriya, ya wofantar da wannan ɓangaren har ya gama shekarunsa 8 ya tafi. Shi kuma Tinubu da ya zo sai ya ɗora a kan waccan wato wancan gini da Buhari ya yi, tunda ya watsar da nahiyarsa ta arewa, shi ma sai ya sake watsar da mu yake raya ɓangarensa shi kuma, don ya nuna cewa shi na mutanensa ne, ba na kowa da kowa ba ne shi.
A cikin bayanin nasa ya ƙara da cewa marigayi Muhammadu Buhari ya takaita tallafin man fetur, shi kuma da ya zo ya cire tallafin gaba ɗaya.
To wannan kyakkyawan ɗori ne Tinubu ya yi a kan abin da Buhari ya yi. Shi mai girma Buhari, Allah ji kansa, ya takaita wato ainihin farashi na man fetur, amma da Tinubu ya zo sai ce gaba ɗaya shi ya ma janye.
Ibrahim Sadauki Kabara kenan, mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum a nan Kano. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Adamu Aliyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.